Malam, zo ka ji kadarin tsokar jikin shugaba alaihi salatu wassalam. An Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza kana yawm al-qiyamah jumi'a al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin, thumma yunada munadin min budnan al-arsh, innal jalila jalla jalaluhu yaqulu: nakasu ru'usakum wa gaddu absarakum, fa inna hadhihi Fadimata bintu Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa miqdari azim turidu an tamurra ala sirati. Karbo da Kabiya wal Ansari, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan ranar alkiyama ta kasance, Allah subhanahu wataala zai tara mutanen farko da na ƙarshe, ya tara kowa da komai a guri guda. Sannan mai kira zai yi kira daga ƙarƙashin al'arshi. Me yake cewa? Yana cewa haƙiƙa Ubangiji wanda girmansa ya girmama yana cewa kowa ya sunkuyar da kansa. Idan ka sunkuyar da kai, ka haɗa da rufe idonka. Me dalili? Hakika Fadima, tsokar jikin Annabi alaihi salatu wasalam, ga ta nan tana tohowa, za ta shige ta tsallaka siraɗi. To kowa ya girmama ta da sunkuyar da kai da kuma rufe ido. Malam, kadarin sayyida ya girmama. Fatan da muke, Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar alubaitin nubuwa.